To.
A wani gurin ya ce ni da shi ɗaya ne. Sannan kamar yadda ya faɗa a
Yanzu dai mu fara da wannan. Idan da shi Bulus, a inda shi
Yesu da Bitrus suna magana akan cewar Yauwa.
Yesu da Bitrus. Ai abin da ya faru, Bitrus ya ai tambaya ya yi mashi dama. Misali da yake cewa yana ta masa bayanai ne ba su fahimce shi ba.
Fahimce shi.
Shi Yesu kenan. Yana ta bayani sun kasa fahimta shi. Ina so ka in ɗauki labarin ne. Sai yake ta cewa dai shi dai ya insisting a dai nuna mana uba, yake gaya ma Yesu.
Yauwa.
Ka dai nuna mana uba. Sai ya ce taba Bitrus.
Bitrus.
Tuntuni muna tare da kai baka san ni ba.
Baka
Ai in ka ganni ka ga uban. To kai a wace fahimta ka fahimci wannan magana?
Yauwa. A yadda na fahimci wannan, fuska ce ta Ubangiji. Shi Yesu, kamar da na gaya maka, haske ne, ruhu ne, suna ne. Ka gane? Duk zan kawo ka inda kake tunani kake magana akai. Kalma na farko ya ce in ka ganni ka ga ubana.
Ka ga uba. To a tunanin ina so ne in tambaya nan gurin.
Mahaifi ne da ɗa.
Shin a wannan lissafi yana nuna cewa shi shine Allah uban kenan ko?
Na'am.
Shine Allah uba kenan.
Allah uba.
Shine Yesu.
Yesu kamar wakili, kamar ba wakili ba, kamar yadda ya ce ai uba ɗa. Ko? Ai muna za mu zo magana akan dan Allah ma. In ka ganni ka ga ubana, shi siffa ce, shi kawai ka gan shi kaga siffa, kaga Ubangiji.
Gama da To shi yana kama da ubangijin ne ko shi ne ubangijin na sama?
Yana kama da Ubangiji.
Kama suke?
Kamar yadda Ubangiji ya wakiltar da shi a matsayin shi ne da kansa. Ubangiji shi Yesu shi ne Ubangiji, kamar yadda Ubangiji ya bayyana wa Yesu, ya bayyana wa duniya Isa a matsayin shi ne da kansa. Saboda za mu je kan wani magana da Allah da alƙawari da Ubangiji ya yi.
Ba mu gama da wannan ba mai girma a prophet. Shi Yesu lokacin da ya ce if you see me, you've seen the Father.
Abu ɗaya ne. Shi da Ubangiji abu ɗaya ne.
Abu ɗaya kamar duka ɗaya ne, ko hali ɗaya ne, ko komai nasu ɗaya ne, ko a'a ɗaya ne, ko can na saman shi ne Yesu.
To. Sunanka.
Sunana? Sunana Yusuf.
Yusuf. Sunanka kai ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko?
Eh. Sunana ni ne Yusuf.
Sunanka kai ne. Kafin a sa ma suna baka kai ne, kai ne mutum. Amma da aka sa ma suna, sunan ne kai.
Sunan ne ni, gaskiya ne wannan. Haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Yawwa. Haske. Haske lokacin da guri akwai duhu, idan aka ce
Ka gama lissafi da ni tukuna, yanzu wani abun muka tafi?
Okay, wannan lissafin ma yayi.
Ya baka gama ba ai da ni. Ka gama lissafi na? Yanzu ai ni sunana ne Yusuf. Kuma ni ne Yusuf. To me yake nufi da haka?
Kamar yadda ya bayyana kansa ta wajen suna.
Yanzu yana nufin cewar shi Allah da Yesu kamar yadda ka ba da lissafin ne da sunana haka suke da To ai ni sunana yanzu ba a ganin shi a waje.
haka suke da.
Ina so Yanzu ba a ganin suna.
Ba a ganin shi a waje.
Idan aka ce sunana Yusuf, ba za a ga wani Yusuf din a nan ba. Ko inuwa ta ka kira Yusuf za a ce kawo ka ce.
Kawo ka ce.
Ni za ka kira Yusuf.
Duk ina da duk zan kai ka
Muna zuwa ai mu gama, ai ka san a gama wani gurin ka wuce wani gurin mai
To ai ka san ayoyi ne da zan kawo maka.
Ai in a gurin a wata gaba ce ake ko? Kuma a nan ne inda zaka insha Allah zaka iya ƙara idan fahimtar ta ƙara fahimtar da mu har mu fahimta. Ni yanzu sunana Yusuf, kuma ni ne ɗin da Yusuf. Amma sunana bai fita daga cikin jikina ba. Yana nan ni ake kira. Idan ka kira Yusuf ba za ka ga wani Yusuf ɗin a gefe. To shi kamar haka ne yanzu idan ka kira Allah, Yesu ne Allahn ko kuma a'a Allahn da
Yesu wannan mahalicin guda ɗaya Yesu shine.
Shine dai wannan.
Saboda ai ya faɗa a cikin ya ce in ka kira ni, ya ce in ka kira ni komai kake so za a ma. Yace har yanzu ba za ku kira sunana ba. Kuma ya faɗa a wani guri ya ce ya gaya wa mutane masu bin Attaura Yahudawa suka ce suna magana, ya ce musu na zo a matsayin sunan uba, na zo a matsayin sunan ubana, ba ku karɓe ni ba. Da wani zai zo da sunan kansa shi za ku karɓa.
Na fahimce ka.
Ka gane?
Yanzu idan na fahimce ka,
shi in ka ce Yesu kawai wannan ba ma shi Yesun kaki ba ma shi wanda kake ganin ma ka kira ba. Shi wancan kai connection.
Shi kawai ka kira da kawai duk abu ɗaya ne.
saboda shi Gurungum ɗin shi ɗin kansa shi suna ne.
Yawwa. To waye ya mutu a cross ɗin nan? Wanne ne ina so in fahimta waye ya mutu?
Okay. Waye ya mutu a cross?
Waye ya mutu?
To. Kamar yadda duk da cewa da za mu iya sauka a wannan Inda nake son bayyana maka cewar Yesu suna ne?
Eh, ai ka san tambaya nake maka dan in samu sani.
Eh, tambaya ce. Eh.
Yanzu ai dukkan su abu ɗaya ne.
Eh.
Waye ya mutu a cross?
Na'am. Kamar yadda akwai inda ayan Qur'ani ta ce iz qala ya Isa inni mutawaffika, ai magana mutuwa zan ma.
A'a, To mutuwa to.
Inni mutawaffika.
Eh.
Ina son tabbatar maka da mutuwa ma tukuna.
Eh.
Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rabi'uka. Yayi magana mutuwar sa ana. Ya kai Isa, zaka mutu zaka tashi da rai. Wa ilaywa bi tarika min alladhina kafaru, zan tsarkake ka daga waɗannan kafiran.
Eh.
Har ya ce
Yanzu ka san ansa ka nake jira ne.
har a gaba ma ya ce mabiyanka ma za su kasance a saman kafirai har zuwa ranar tashin kiyama.
A
Kaga a cikin duniya to
yanzu kakka sauka daga tambaya. Yanzu ita wannan aya da ka ja bata ansa tambaya.
duka zan kai ka, ina tabbatar maka da mutuwan.
Ai da Allah ya ce mana za ka mutu za ka tashi.
Ina so in tabbatar maka da mutuwan.
Ai ba wai mutuwar ta wadda ya waccan bace ba, a'a, zai dawo duniya ne zai mutu. Amma bana so in shiga cikin ansa ka ne ka ce na yi kutsa maka, shi yasa zan maka shiru.
Eh, zan tabbatar maka da cewar zan to.
Ni yanzu kai ne mai ba da bayani. Ni abin da ke so sani, waye ya mutu a cross ɗin nan? Yes, shi Allah ne da kanshi, a'a ɓangaren ne ya mutu rabi ne, a'a complete Allah ne ya mutu, ko a iya Yesu ne ya mutu, waye ya mutu kawai shi ne.
To kamar yadda Paul ya yi magana ya ce a jiki shi zuriyar Dauda ne, amma a tsarkinsa na ruhu shi ɗan Allah ne. So wannan mutuwa da kaga yayi, Yesu bai mutu ba, yana da rai.
Allah sarki, ko ƙarya babu, ƙarya babu yayi.
Ka gane? Ina zuwa zan kai ka. Yesu bai mutu ba, yana da rai. Alƙawari ne wanda Allah ya yi, za ka shiga ƙasa, za ka mutu ka tashi. Wannan lokacin binne shi ma da aka yi, Bulus ya yi magana ya ce da ruhu Yesu.
Wa aka binne kuma? A ka ce bai mutu ba.
An rufe shi, ina zuwa.
Ka ce bai mutu ba.
Ai
Ana binne wanda bai mutu ba? Reverend.
ka gane, kamar ai yanzu misali da muka ba da misali muka ce Yesu shine Allah, sai ka ce mini Allah ne da kansa ya sako?
Eh. Eh.
Ka gane?
A'a, ni ai yanzu ai kai ke ba da ansa.
Ina so in tabbatar maka da cewar shi Ubangiji ko ina yana nan.
Eh, ka ce da shi da Allah ɗaya kansa ɗaya.
Ka gane?
Wannan ai mu ma mun yarda da haka.
Yawwa, kamar yadda kake tunani, kamar yadda kaga Yesu ake kiransa a matsayin Yesu, kamar shi da ka gan shi a matsayin Allah, haka ka sa haka ka misalta wannan mizanin.
Eh. Eh.
Shi ne ya saki ransa, sannan kuma ya shiga ƙasa. Yesu ya tafi, Bulus ya yi magana ya ce da ruhohi ne ya je Hadis ya yi wa wa'anda
Ya tafi dai ai kamar hadis din kamar gidan wuta ne inda ƴan wuta suke.
gidan wuta. Eh,
Eh, za mu zo kan wannan. Ni yanzu ka tsallake fa tambaya da baka ansa ba.
saboda abin da sa abin a'a, ina so in tabbatar maka da mutuwan shi Yesu shi ne ya shiga ƙasa.
Wanda ya mutu muke so mu sani yanzu, waye ya mutu? Yesu ne ya mutu? Allah ai ba Yesu ba Allah ba ne.
Saboda ai jikin sama ba ƙasa ba ne balle ya ruɓe.
Yesu, shin Yesu ne ya mutu ko waye ya mutu?
Ruhu baya mutuwa.
Waye ya mutu?
Eh, ruhu baya mutuwa.
Waye ya mutu?
Yesu ne.
Wane ne shi Yesu ne ya mutu?
Ba ina so in tabbatar maka ba mutuwa ba ne yadda kake tunani. Saboda ai in an mutu sai an yi sai rai baya da rai ba a tashi.
Shin Bible ƙarya, Bible ya ƙarya kenan da ya ce ya mutu?
In tabbatar maka da mutuwan da yake so na yi.
Ya ce death and resurrection, abin da ma ya kafa addinin Kiristanci kenan. Death and resurrection of the Jesus Christ. Shin Bible ƙarya yake kenan?
Ba ƙarya yi ba, ya mutu.
To waye ya mutu? Waye ya mutu?
Ka gane?
Waye ya mutu?
Yesu.
Yesu ne?
Eh.
To Allah na mutuwa?
Shi ne yake so in gaya maka ruhu baya mutuwa.
A'a, zaka
Ka gane? Jikinsa ba ƙasa ba ne, ba zai zama ƙasa ba, ba zai riɓe ba. Amma ya shiga ruhu ya sauko daga sama ya shiga cikin Maryam. Ya fito da kamannin mutum. Akwai jini, akwai ruwa a jikinsa. Saboda ɗaukan siffa ta mutane.
ne kaga ban so ina ta kwatan ɗinka ne, ina baka dama kai bayani.
Wajibi ne, ya wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne ya shiga ƙasa kamar yadda aka alƙawarta masa tun kafin ya zo duniya. Ya shiga ƙasa ba da sunan ya mutu irin mutuwa taka da kake yi, wanda kai jiki ne, ɗan adam ne, mutuwa ne.
Mai girma, mai girma ko mai girma ko shi bai da jiki shi Yesu?
Ranka baya mutuwa. Jikinsa ba ƙasa ba ne.
A jikin shi menene? Dutse ne ko gwal ne ko jikin shi wani iri daban ne daban da mutane?
Yawwa, yawwa, jiki ne na haske.
Yana cewa yana kiran kanshi son of man, son of man, son of, kuma ya ce dan adam.
Mutum jiki ne na haske.
Yanzu kana tunani, eh to na haske.
Jiki ne na haske.
To yanzu jikin haske ne kuma a matsayin shi na Allah wanda ya halicci mutane, kuma jikin shi na haske ne, kuma har ƴan waɗanda ya halitta suka danko shi, suka zabga mari, suka buga bulala, suka ɗaure shi, suka yana suka tutufa mai yana ya sauka, suka ɗaure shi da haske har yana ɗauruwa, haske yana ɗauruwa, in ba jiki gare shi na ɗan adam ba, yana kuka yana hawaye, yana cewa Elohim Elohim lama sabaktani, me yasa ya Ubangiji, ya Ubangiji, me yasa ka yashe ni, yana kuka.
To ai
Shin kana tunanin a zaman Ubangiji wanda yake da haske, kuma ɗan adam wanda ya halitta, halitta za ta zo ta mai wannan barbar?
Za ta yi. Bari in baka misali.
To ta yaya? To.
Shi Ubangiji da kansa Mu mutane muna yi masa ƙarya, muna kuma zagin sa ta sifofi da yawa, ana saba masa. Me yasa ya ma bari ka saba masa? Ko kuma me yasa kuma ma suna ci ta annabawa? An ka kula, annabawa da yawa, wani a dake shi, wani a yanka shi, wani a kashe shi, wani a masa kaza, wani a masa kaza, saboda ƙarfin iko da yake da shi na shi na annabta, babu kamar sa a duniya, babu kamar sa a gaban Allah. Amma Ubangiji ya ba da dama a yi haka.
To annabi ne aka yi Masha to za a annabi ne aka yi kenan.
So Ubangiji da kansa Ubangiji da kansa ya ba da, Ubangiji da kansa, bari in baka wani misali.
Yana annabi ne aka yi ko yana Allah?
Allah da kansa ya ce zai ƙona kansa.
Shi Allah.